Ya kake?
Lafiya ƙalau.
Ya karatu?
Alhamdulillah, sai godiya.
In ba za ka damu ba, don Allah magana nake so mu ɗanyi da kai.
Okay, no problem, go ahead.
Idan zai yiwu mu samu guri mu zauna mana.
Gaskiya ba zama zan yi ba, because I have abubuwan da nake so na ɗan yi.
Sai dai kuma in mun rabu, ban san inda zan sake ganin ka ba, ko za ka ban namban wayanka?
Gaskiya ba zan baki namban wayata ba. Amma dai nan da awa 2 ki same ni a nan cool down na bayan Science Complex. Amma ba zan wuce minti 30 a gurin ba, zan tafi.
Ok, insha Allah zan kasance a wurin.
To shi kenan, ba komai.
Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye. Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye. Madubi a cikinsa ake iya gano matsayin shi mafarki, a cikinsa ake iya samun wahayi.
Ko za mu iya magana?
Ba ni da lokacinka.
Ko za ki bani lokacin da kike free?
Ba ni da lokaci nan kusa.
To a nesa, idan kin samu lokacin, za ki iya bani?
Ban yanke shawari ba.
Madubi na.
Ko za ki iya bani layin ki mu riƙa magana?
Ina ba da namban wayata ce ga wacce nake alaƙa da su.
San maso wani koshin wahala in ba kai dacewa. Ɗawainiya kai kan soyayya ko ba kai zato ba. Ka shuka alkhairi za ka girba, wata ran ba kai ba. Zo mu zauna ba za mu saba ba. Ayye.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Madubi na, madubi na.
Ya dai ko idona ne?
Ba idon ki ba ne, ni din ne dai.
Yi haƙuri, ba gurinka na zo ba.
Ni kuma ke nake jira.
Babu wata alaƙa tsakanina da kai. Me zai sa ka jira ni, ko jiran gawar shanu kake yi?
Alaƙar da kike neman ƙullawa da Bashi, ni ma ita ɗin dai nake ta neman ƙullawa da ke.
Babu wata alaƙa da nake son ƙullawa da Bash ta kusa ko ta nesa. Wai me yasa kake min shishigi ne?
Ba zan iya cewa komai ba, amma sau tarin da yawa in na ganki, nakan ji sanyi a cikin zuciyata. Saɓanin haka kuma, yakan sa ni na ji haushi.
To don Allah ka yi haƙuri ka fita daga rayuwata.
Ba ni na sa kaina a rayuwarki ba, ta yaya kike tunanin ni zan fidda kaina?
Madubi na, madubi na, ah, madubi na.
Amma ka sani mai neman ƙahon kare ya wahala.
San maso wani koshin wahala in ba kai dacewa. Ɗawainiya kai kan soyayya ko ba kai zato ba. Ka shuka alkhairi za ka girba, wata ran ba kai ba. Zo mu zauna ba za mu saba ba. Ayye.
Sunana Elboy, ɗalibi ne a wannan makaranta. Ba na faɗa da kowa bare akan mace. Sakarai ko in ce ragon maza shine yake faɗa akan mace. Idan kana jin ka cika ɗa namiji, ba faɗa za ka yi ba. Ka seta ƙwaƙwalwanka da daɗaɗɗen kalamai. Ka seta harshenka ya zama linzamin zuciyarka. Ka gyara ɗabi'arka, sa'an nan ka gyara shigarka. Wannan su za su zame maka matakalan haye karakan zuciyar kowace 'ya mace.
Shi kuma ya nake ganin shi da wannan? To.
Ke kika buƙaci kina son magana da ni, idan babu abun da zaki faɗa, ina da abubuwan yi da yawa a gabana.
Duk da haka kai namiji ne, kai ya kamata ka fara magana.
Roƙa kika yi na amsa gayyatar ki, idan ba abun da zaki faɗa kawai sai an jima.
Don Allah ka yi haƙuri.
San maso wani kocin wahala in ba kai dacewa.
Ina jin ki dan.
Ina so in bayyana maka sirrin zuciyata ne, amma sai dai ban sanya madubin zuciyarka zai fahimci zancen ba.
A ni madubin zuciyata ƙal take. Duk wani abu da kika gani saɓanin haka, to lalle ki tabbatar ke kika zo da shi.
Ko kaɗan zuciyata ba ta saka mummunan al'amari a kanka. Kawai damarka nake nema in shiga rayuwarka.
Ke ban fahimci me kike nufi ba.
Tun ran da na fara ganinka, na ji hankalina ya kwanta da kai. Nake burin kasancewa da kai. Kuma nake addu'ar Allah ya bani ƙwarin gwiwar sanar da kai.
San maso wani kocin wahala in ba kai dacewa. Ɗawainiya kai kan soyayya ko ba kai zato ba.
Na gode, amma gaskiya ba zan baki dama ki shiga rayuwata ba. Sai an jima.
Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye. Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye.
Zaliha, me ne yake damun ki? Ɗazu muna darasi a cikin aji sai na ga hankalinki yana wani wuri. Me yake faruwa?
Ban da lafiya ne.
To, Zaliha, ban da ke, wa yake jin daɗi yanzu? Ai mu ma da kika gani kaf kaf muke yi. Zaliha? Zaliha, in dai ina makarantar nan, ki saki jikinki, baki da wata matsala. In ma kina so ki fitar da first class ne, baki da matsala. Kin fahimta? Amma fa in za ki bani goyon baya, wannan ba matsala ba. Ina fata kin fahimce ni. To ki je ki huta. Kin ji ko? Sannan ga wannan takardar, ki sami UG number ki. Duk abun da ya taso a makarantar nan zan tare miki shi.
Malam, kar ka damu, ai ina cikin makarantar, ba sai na sa ma UG number ba.
Duk da haka Zaliha, Malam Bahaushe ya ce in kana da kyau ka ƙara da wanka. Kin gane? In wani abu ma zai iya tasowa a cikin makarantar nan zan iya tare miki shi. Kuma in za ki yi biyayya, duk wata matsala taki zan yi solving ɗin shi. Kin gane? Kuma ko da first class ne, za ki iya fita da shi a makarantar nan. Write your UG number. Yawwa Zaliha. To, wannan shine UG number ki ko? Yanzu ki. Amma ki tabbatar ku mai da hankali wajen karatu. Musamman ma ki. Kin ji ko? Kin ji? Yawwa.
Waya.
Muna da class anjima, kuka.
Kai, kusa wannan malamin ne, ni ba san wannan ɗin shi ne.
Salamu alaikum. Ina son magana da kai Elboy.
Wow, da kyau, ke ce a nan?
God. Ban gane kina son magana da shi ba. Baki ga muna magana ba ne?
To ai na nemi izini ne.
Oh well, ko da izinin zaki nema sai ki bari ko mun gama magana sai ki nemi izini.
Ah no, kar ki damu. Kawai za mu ba ta ordinary 2 minutes ne. Ba zuma zan yi ba.
Amma Elboy ka sani, ka san saboda kai na missing lunch ba na son rabuwa da kai.
Habba, ki basar mana. Ai ni da ke duk abu ɗaya ne. Ba wanda zai raba mu, kamar harshe da haƙori muke fa. Don't worry. Yanzu nan zan dawo.
Whatever.
Kai kuma me ya haɗa ka da Ahlul kitabi?
To ai neman Ahlul kitabi ba laifi ba ne don ko shari'a ma ta amince da haka. To ya boko?
Lafiya ƙalau alhamdulillah.
Kin san wani abu? Yayin da kika doso sai na ga wani haske ya cika duniyar tamkar Zara ce ta sauko ƙasa. Kin gani kika ƙara kyau kuwa.
Ya nake da ahlul kitabin da kake tare da ita?
Wannan shine na farko, shine na ƙarshe. Ba zan sake baki dama mu tsaya ba bari har ki sami damar da za ki gaya mata.
Ai, idan na duba madubi na nike nake kalla. Idan na tunna abun da na yi miki ni sai na hau kwalla. Soyayya da daɗi, soyayya da ɗaci. Duk wanda ke yin alkhairi shine zai ga daidai. Saɓanin hakan kuma a rayuwar tasa sai dai ya sabanta kallon da abubuwa masu daidai. Laifin madubi na ne, ba zan zargi kowa ba. Laifin madubi na, madubi na, ah, madubi na, madubi a cikinsa ake iya gano matsayin shi mafarki. A cikinsa ake iya samun wahayi in aso ne, in amana ce ke karo matsayicin amana. Shi yake sa har ai canjin ra'ayi mai makanta.
Babu alama hatsari tattare da wannan mota. Ba hatsari aka yi.
Yesa, sai dai duba ga yadda harshen sai fita akwai alamar shage shi aka yi har ya rasa rayuwarsa. Gaskiya ina ga haka ne.
Ko alamun ba hatsari yayi ba, kashe shi aka yi.
Madubi na.
Kuma akwai alamar fa motar ma ba shi ya tuƙo ta da kansa ba. Tuƙo shi aka yi, aka kashe shi sannan aka tafi aka bar shagon.
Wanda ya yi kisan nan ya yi ƙoƙari ya kauda hankali akan bincike. Yanzu abin da za a yi, ka ɗauka mana hoton gawa.
Da alamun ga wani hoto ma a ciki.
Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye. Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye. Madubi a.
A cikinsa ake iya gano matsayin shi mafarki. A cikinsa ake iya samun wahayi in aso ne, in amana ce ke karo matsayicin amana. Shi yake sa har ai canjin ra'ayi makanta. Inda aso ne sai an yi mara uzuri kan afurta. A san abin da ake so sai mu yi nazari, so makaho ne. Wata ran sai ya saka a ramin haɗari.
Yes, DCP Adam ke magana. All right. Eh, hoton gawa muka samu a mota. Eh, a taimaka zo mana da mota don mu ɗauka gawa. All right. Sai na ji ku. Thank you. Oh.
Na mai gidanka?
Bai shigo ba, bai zo ba yau.
To zan baka saƙo ka bashi.
Ok, ina jin ka.
Ka ce masa ya cire son Zaliha a cikin zuciyarsa. Sannan ya koya mata yadda za ta so ni.
Kai, ka san me kake faɗa kuwa?
Ka gaya mishi ya cire zuciyarsa a cikin zuciyar Zaliha. Sannan ya maye gurbin zuciyarsa a cikin zuciyarta da tawa zuciyar. Wannan umarni ne.
Gobe na ɗaura aure.
Bari mu taɓa kawo masu abin su.
Ashe man kaya. Ai da aka yi ruwan sama ba don noman rani ba ne.
To amma aikin sani kuturu ba bakon miki ba ne ko?
In kin jawo shi ashe man kaya.
Ki ɗauki ƙadara, komai lokaci ne. Ki ɗauki hankuri da ƙadara, kar ki canza hali. Mai dogaro ga Allah za ya taka tsani. Oh, oh, oh,
oh, Habibiya, an dawo lahiya ko?
Lafiya lau, Abba.
To madalla. Ya zancen kasuwancin?
Kasuwanci alhamdulillah. Komai na tafiya yadda aka yi kamata.
Masha Allah. To, ni da yake tashi zane. Zan tafi, ina da wani taro. Kenan sai dai in na dawo sai mu yi zancen, sannan kai ma ka huta. To madalla. To, zan tafi duk abin da kenan dai insha Allah sai daidaita.
Ba Allah kiyaye hanya. Kin alƙawari dai cika. Ya bibi ina alƙawari na.
Ai kya bar shi ya huta dai ko?
Hajiya, ba shi mana alƙawari ba.
Khalid.
Na hajiya.
Tashi ja sakar ɗin shi ka kai mai ita ɗaki.
Wanda bai da girman kai baya nuna san kai, bare a dinga kai kai.
Ai ka ɗan ci wani abu ko? Kafin nan sai ka tashi ka shiga ciki ka watsa jikinka ya saki saboda gajiya.
A'a, ba na buƙatar komai.
Aikin banza. Sai ki tashi kwashe tarkacen ki ki kawai almajirai su ci, tunda wanda kika yi domin shi bai ci ba.
Habib, tashi lafiya? Lafiya. Habib, in Allah ya sa an jima sai ka same ni biro, akwai wani aiki da nake so kama mani. Eh, kakka manta, saboda ina da wani taro da zan taya.
To Allah ya
Insha Allah. Amin.
Alhaji, ka dai ga wuri. Wuri dai ai yama Alhaji yayi ko? To masha Allah. To Alhaji, dalilin da yasa na kawo ka wanga wuri, wuri ne na marayu. Kuma ana so za a raba gado a ba kowa haƙƙinsa. To dalili da yasa kenan na kawo ka Alhaji. Idan ka ga wuri yama, in ka ji kana son wuri ba matsala ba ne, sai in je in ɗauko takardu Alhaji in kawo ma, sai ka ba da kuɗi in je in kai a raba magada a ba kowa haƙƙin shi.
Eh, gaskiya na ga wuri yayi. Eh, yanda za a yi idan an jima ka same ni a biro sai mu yi magana na baka kuɗin gaba ɗaya.
To ba matsala insha Allah Alhaji. Kenan an jima sai in tarra ka biro. Yawwa, to ba matsala.
Ok, to sai an jima, na gode. Sannu da kasuwa.
Yawwa, sannu dai.
Ina fatan kin gane ni.
Ni ko na gane ka. Ku ne ranar nan kuka zubda mun gujiya.
Haka ne. Amma ki gafarce ni. Ranar na yi nauyin baki.
Da baka ce kana so na ba ko?
Ya aka yi kasan da haka?
Saboda na fahimce ka, ka gode ma Allah da baka ce kana sona ba.
Saboda me?
Saboda ina kallon fina-finai, ina sauraron labaru, ina karanta littattafai, ina ganin soyayyar mai kuɗi da talaka yadda take shan badakala. Don haka ba zai taɓa faruwa a kaina ba.
In kika yi haka baki adalci a gare ni ba.
Kamar yaya?
Kin san kowane ɗan adam da nashi hali. Kamar yadda cikin masu kuɗi akwai macuta kuma mayaudara, haka cikin talakawa ma akwai su. Kamar yadda kika san cikin talakawa akwai na ƙwarai kuma na gari, haka cikin masu kuɗi ma akwai su. Amma yanzu ina so ki fahimce ni.
Kamar yaya fa?
Ki bani dama ki amince da soyayyata, ko dan in zama mutum na farko wanda zai zama aya a gare ki. Sannan kuma na miki alƙawari ba zan taɓa auren wata in ba ke ba.
Mai dogaro ga Allah.
Salonka da ƙwarin gwiwarka da zubin fuskarka ba su yi kama da irin macutan samarin zamani ba. Amma ka tabbatar da abin da kake gaya mini har cikin zuciyarka yake ba iya baki ba.
Na tabbatar.
Ina son na baka wata kyauta, sai dai ban san ko ka ci gujiya ba.
Sai in ba daga hannunki ta fito ba.
Ha, yaya Habib.
Khalid.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da zuwa.
Barka ka dai.
Yayi. Yaya Habib, na ga tun da ka zo dai sai fara'a kake, kana ta nishaɗi ka san an baka rabin gari.
Khalid kenan. Ka ajiye hankalinka, garin ma aka bani.
A ha, ni dai a fahimtar da ni.
To mai gujiya ta amince wa soyayyata.
Mai gujiya?
Ƙwarai kuwa.
Ka ce dai kenan kun sake haɗuwa.
Kaga. Hakki wata gujiya ta mu.
Ah, yaya Habib. Yaya Habib, dama na sani. Tun da mai ya sauko da kamar wahala a ce naira ta tashi.
A'a. To tsaya. Wake ma wake ne rana.
Ha, ha, gafarce ni dai. Gaskiya yanzu Alhaji ya aike ni.
To shi.
Amma dai in na dawo duk magana da ke nan mun yi ta.
Okay to, sai ka dawo.
To yayi yayi Habib, oke.
Ga kyauta daga sadaka.
Kuma haka na gode.
Eh.
Yayi dai yayi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da safiya yi.
Barka Habib.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau. Habib. Dama ina son magana da kai. Magana ce akan Fadila. Ka san ba don kwana kawo ta nan gidan ba sai don sabida kai. Mun riga mun yi magana da iyayenta. Mun yi alƙawari kuma sun bani. Za mu haɗa ku armi da kai da ita.
Dama ke kika ɗauko min wata tun ɗazu ina ta nema ban waya.
Shi ne sai kin kwata. To ni tunda na ɗauko waya ba wani kira ko da saƙo ne na barka da sahiya ya shigo.
Ke nake jira ki bashi umarni tun da kin iya shishigan asara ta shi ba mashi.
Eh na ji. Ke ni fa na daɗe da gano ki. Yaya Habib dai ba kan wallasa ba ne. Kuma ba kowace musa ba ce ke kama zomo ba.
Barka da safiya. Da fatan ka tashi lafiya. Dama na ji wasu masana suna cewa ya kamata ka yi wa mijinka ko wanda kake so wani abu wanda zai faranta mai zuciya. Musamman kamar yadda na ji wasu likitoci suna cewa ya kamata mutum ya sha ruwa masu sanyi kafin ya ci wani abu. Shi yasa ni ma na kama ruwa tun da safe.
Wai da kuke?
Kai mana.
Aji. Ki riƙe wannan. Amma ka kasa yin sallama. Wanda ita ce cikon addini ga musulmi. Kuma na ji kin yi magana akan likitoci. Ya kamata ki je su binciki ƙwaƙwalwarki. Sannan su fahimtar da ke yadda ake gane wanda kake so da kuma wanda yake son ka.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Ha yaya Habib.
Khalid.
Ana hutawa ko?
Eh.
Oke to yayi. Na ma sa kana ciki. Irin ka.
Ai wani ciki.
Eh. Yawwa dama ina cewa in same ka. Dan na ga kwana biyun nan gabaki ɗaya ka sauya ba kamar yadda na san ka tun zuwanka ba. Na ce ko lahiya?
Eh, dole ka ga haka, Khalid. Domin Hajiya ce take so ta haɗa ni aure da Fadila.
Fadila?
Ƙwarai. Kuma ka san Hajiya in ta kafe kan abu, ba ka zo mata da shawara, bale har ka canza mata ƙuduri.
Haka ne. To kai, sai na ga tun da baka so, ai ba dole ba ne. Wai shi yaushe ne iyaye za su gane shi zaman aure ana son a yi shi ne fa, kana so ana son ka. Ka fahimta? Amma ni abin da nake so yanzu ta ɓangare na, zan bi duk hanyar da zan bi don ganin cewa na ba da gudunmuwa maganar nan an fasa ta. Amma kuma duk da haka a nawa tunanin ganin nake yi da ƙyar inda sa hannun Alhaji cikin lamarin nan. Dan in akwai sa hannun shi gaskiya akwai matsala. Amma abin da nake so yanzu, Kai ma ka yi ƙoƙari ka samu alhajin don ku fahimci juna ka kwatanta mishi. Amma in ba haka ba, to gaskiya kullum magana tana nan yadda take. Tunda Hajiya ka san halin su, ko ba haka ba? Kuma ni dai iya ƙoƙari ni ta ɓangare na zan ba da gudunmawa don ganin cewa maganar nan gabaki ɗaya babu ta.
Okay.
Eh, to na gode.
Na gode.
Yanzu ina so in je don saboda Hajiya suka aike ni, ka san halin su.
Okay. Okay, to.
To babu.
Hajiya, kin ga zuwa Habibu kasuwanci na sai ƙara ci gaba suke.
Da yake Alhaji ka san Habibu yana da kula sosai.
Hakika haka ne da kika faɗa.
Dama kuma ina son gaya maka wata magana.
To,
Ya kamata a ce Habibu ya yi armi saboda ya ƙara samun natsuwa. Kuma ka ga Khalid nan, duk da yake bai kai natsuwa Habibu ba.
hakika gaskiya kika faɗa. Ni ma abin yana cikin raina. Amma ina da wasu harkoki a gabana. Insha Allahu daga baya ma yi zancen.
Allah ya kai mu lokacin.
Amin Hajiya, amin.
Ƙarya kike yi wallahi, kamar ni za ki ce ban kai Habibu ya soyayya da ni ba. Na fahimci reni ne kawai yake tsakanina da
Ke dakata, in dai ke kin cika cikakkiyar mace, to ki sa salo da hikima da dabaru irin na cikakkun mata, ki jawo hankalin Habib ya faɗa soyayya da ki.
To bari ki ji. Babu boka, babu malam, babu taimakon kowa a cikin gidan nan ko da Hajiya da Alhaji ne. Kina shi kuma kina gani gaban ki babu yadda zaki sai Habibu ya aure ni.
To bari ki shi, ni kuma daga ranar na miki alƙawarin cewa ko da ruwa kika ce na baki a baki sai na baki. Ina mai tabbatar miki da cewa daga ranar reni ya hita tsakanina da ki.
Gaskiya a kullum har matsuwa nake in ga dare yayi dan na ga tauraruwata ta fito.
Kamar yadda kullum baka da bambanci da wata a gurina. A koda yaushe in na zauna sai in ga an yi dare don wata da taurari kamar Habib da Nabil.
A duk lokacin da na tuna da ke, sai na ji baƙin ciki da damuwa sun rabu da jikina. Yayin da farin ciki da walwala da nishaɗi ke ziyarto ni. Sannan ina ma Allah godiya da ya bani mace kamila mai kamun kai da kuma sanin ya kamata a zamantakewa ta rayuwa.
Ka daina zuga ni haka mana. Ni ma a koda yaushe kan jin abubuwan da kake ji, amma ka gafarce ni. Akwai ranar da za ta zo zan tsani in gane ka gabana.
Wace rana ce?
Ranar aurenmu mana.
Aurenmu?
Eh mana, ranar aurenmu. Na tsani in gane ka gabana. Abokanan wasanka su dinga ce maka ango mai gujiya.
An ji sai me in an ce angon mai gujiya. A taƙaice dai kin rama kenan.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Sani da wuta.
Barka sani.
Dama na ji an ce ka je wajen aiki ne. Shi yasa na shirya maka madara saboda na san kana son ta sosai musamman a gida.
Eh, gaskiya ne abin da ka faɗa. Sai dai yanayin da nake ciki a yanzu na rage shan abubuwa masu zaƙi. Saboda haka, ki je kawai, na gode. Eh, biki ji ba? Idan kin shiga cikin Firdaus ta kawo min ruwa daga.
Ga wayarka ka manta a ciki ana ta kira.
Okay.
Yayi Habib.
Eh?
Duk da masana suna cewa garin masoyi baya nisa. Kuma sannan abin da kake so bai kamata a ce yana baka wahala ba.
Na gode wa Allah da ka fahimci haka. Ki je ki duba wani shafin sun ce ya kamata ka damu da wanda ya damu da kai ba don cikon manufa ba.
Na ji, ni mi na rasa? Ko me ya rage min wanda mata suke da shi wanda bani da shi? Ya kamata ka gane, shi so da kake magana. In ka ga dama sai ka ce kana son wancan, in ka ga dama ka ce ba ka son wancan. Saboda zuciya ta ka ce ba ta wani ba.
Ke, kin ko san darajar so? To ki je ki sayi littafin da yake magana akan so ko kuma soyayya. Saboda na fahimci gaba ɗaya biki san shi ba. Kawai sunan shi ke ji. Kinga, da Allah ya haƙuri. Bana da lokacin maganar ki saboda ina da muhimman abubuwa da zan yi. Ce ki bani wuya.